Labari da ɗumi-ɗuminsa. Jami'an 'yan sanda sun kama marubuci Indabawa Aliyu Imam bisa zargin ɓatanci ga Malam Ali na shirin Kwana 90. Rahotanni da muke samu ya tabbatar mana da cewa jami'an tsaro sun kama fitaccen marubucin nan na arewacin Najeriya mai suna Indabawa Aliyu Imam bisa zargin ɓatawa jarumin shirin Kwana 90 Sahir Abdul, wanda aka fi sani da Malam Ali, suna. Jaridar Amintacciya ta rawaito cewa tun da fari dai Malam Alin ya shigar da matashin marubucin ƙara zuwa ga kotu ne bisa zargin ɓata masa suna tare da jaridar Daily Hausa. A cewar Malam Alin, Indabawa haɗi da wasu kafafen yaɗa labarai sun ɓata masa suna a kafafen sada zumunta da sunan yana neman lalata da wata yarinya a kafar sadarwa ta WhatsApp da zina, duk da yarinyar an kusa aurenta. A cikin labaran da aka yaɗa, an bayyana a yi hankali da Malam Ali domin mazinaci ne, tare da gargaɗin idan Malam Alin bai yarda ba ya je kotu, lamarin da ya kira da ɓata suna da kuma cin zarafi da ƙage. A zantawan lauyan Malam Ali da tashar Tsakar Gida, ya bayyana cewa shi Indabawan ne da kansa ya nemi Malam Alin da ya bashi wani kuɗi ko ya ɓata masa suna a kafafen sada zumunta. Lamarin da Malam Alin ya ƙi, inda shi kuma ya yi amfani da hakan wajen yaɗawa cewa Malam Alin mazinaci ne. A cewar lauyan, bayan da Malam Alin ya shigar da ƙara, Indabawan ya kira shi ya ce shi fa maganar kuɗin da wasa yake. A cewar lauyan, muna da muryarsa da kuma dukkanin bayanan barazanar. A ƙarshe lauyan ya ce tuni dai 'yan sanda sun kama marubucin Indabawa Ali Imam, sannan zai fuskanci shari'a. Lauyan ya ƙara da cewa dukkanin jaridar da suka buga wannan labarin su ma za a bincike kansu don tabbatar da sun bi haƙƙin Malam Alin ta inda ya dace. Copyright Amintacciya. An maka saurayin jaruma Amal a kotu bayan ya kashe miliyoyin naira da ya ranto a kanta da mahaifinta. Jarumar ta buƙaci kotu ta hana 'yan sanda su ƙara kama ta. Daga Muktar Yakubu. Jarumar Kannywood Amal Umar ta roƙi wata kotu wato a Kano da ta hana kwamanda mai kula da shiya ta ɗaya ta rundunar 'yan sandan Najeriya da ke Kano da kwamishinan 'yan sanda na jihar da jami'in 'yan sanda mai bincike su kama ta da kuma ƙoƙarin kama ta da suke yi. Tun da farko dai wani mutum ne mai suna Alhaji Yusuf Adamu ne ya shigar da ƙarar wani saurayin Amal mai suna Ramadan bisa zargin ya ba shi kuɗi naira miliyan 40 domin ya gudanar da kasuwancin waya, kuma kuɗin suka salwanta. Ya gurfanar da shi ne a babbar kotun jihar Kano mai lamba 17. Bayan an kai shi kotu, saurayin jarumar ya shaida wa alƙali cewa a cikin kuɗin da aka ranta masa ɗin, ya buɗe wa Amal kanti, ya zuba mata kaya na naira miliyan 5, kuma ya saya mata ƙatuwar mota, sannan ya biya wa mahaifin nata bashi naira miliyan 3 domin biyan wata buƙata tashi. Akan haka ne 'yan sanda suka kama Amal, kotu ta tsare ta na ɗan wani lokaci kuma ta karɓe motar. A zaman kotun na ranar Alhamis 3 ga watan Nuwamba shekara ta 2002, lauya mai ƙara Suleiman Usman ya nemi da a ba su wata ranar domin kawo ƙarin wasu hujjojin da suke da su game da shari'ar, inda kotu kuma ta amince kuma ta ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 16 ga watan Disamba shekara 2022. Bayan ta samu beli daga baya, sai Amal ta shigar da ƙara ta hannun lauyarta Barista Adama Usman akan ta nemi kotu ta hana jami'an 'yan sanda su kama ta har zuwa ranar da za a koma kotu, wato abin da ake kira injunction. Daga Fim Magazine.